أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيد حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311 ke nan Gwarinpa, babban birnin tarayya Abuja, cikin karatunmu na littafin Ashifa na babban malami al'imamu Alqadi Iyad rahimahullah. Yau 21 ga watan Zulqada, shekara ta 1444 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2023 shekarar miladiya. Dan ba a manta ba, muna cikin babi na biyu, mun shiga cikin fasali na uku da ke magana akan tsafta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah cikin ikonsa ba mu iya ƙarashe wannan fasali ɗin ba. Yau karatunmu na yau insha Allah zai ci gaba ne a cikin wannan fasali. In Allah ya ba mu iko muka ƙarashe, sai mu shiga fasali na huɗu kuma da yake biye da shi. Wannan shine darasi na 22 a cikin jerin darussan da muka fara a wannan littafin mai albarka. Shafi na 64 kenan ko? Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala sa albarka cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki kuma da abin da za mu ci. Malam ya ce wa minhu shirbu Malik bin Sinan damahu yawma Uhud, ko paragraph na uku kenan ko, shafi na 64. Wa minhu shirbu Malik bin Sinan damahu yawma Uhud wa massuhu iyyahu wa taswighuhu sallallahu alaihi wasallam dhalika lahu. Yana daga cikin abin da ke gwada tsaftan wato ainihin komai na annaba, musamman shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine sahabin annabi Malik bin Sinan ya sha jininsa yau Uhud, ranar yaƙin Uhud. Mana ya tsotsi jinin annabi, wa masahu, ya tsotse shi, shine wa masahu iya, da tsotsansa da yi. Wa taswiguhu sallallahu alaihi wasallam zalik, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ne masa hakan ba tare da ya zarge shi. Wannan shi ce gwada kenan jinin annabawa mai tsafta ne, musamman shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qawluhu lahu, har ma ya ce da shi lan tusibahu an-nar, har abada wuta ba za ta shafe shi ba. Ma'ana har abada wuta ba za ta shafe shi ba tunda wani ɓangare na jikin annabi sallallahu alaihi wasallama har ya shiga cikin jikinsa. Wannan Hakim ya fitar da hadisin na cikin Mustadrak, Imam Zahabi ya yi abin nan bayani a kansa, Imam Al-Haisami ma ya yi bayani, wasu daga cikin malamai sun raunana, wasu kuma suna ganin hadisin yana da kyau. Wa misluhu, yana daga cikin misalin irin wannan ma shirbu Abdullahi bin Zubair dama hijamati. Sahabin annabi Abdullahi bin Zubair ya sha jinin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho. In an ce hijama shine ƙaho da ake yi domin a fitar da mataccen jini, ko idan mutum ya samu buguwa ko wani faɗuwa yana jin zafi, sai a yi ƙaho a tsatsaga a fitar da jini mataccen, sai ya warke. Wanda ko lafiyar mutum ma kalau aka masa ƙaho kamar za a cire masa wata rashin lafiya. Ma'ana gurgurun yadda dai malaman tibbun nabawi suke bayani akan abin da ya shafi ƙaho. Saboda haka an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, Abdullahi bin Zubair shi ya karɓi jinin, aka ce ko ya je ya zubar ne, to shi kuma kawai sai ya je, da ya je inda ba a ganin shi kawai sai ya shanye. Ya dawo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi akai da shi, ya ce ai na ɓoye shi a inda ba wanda zai gani. Ma'ana ya gane cewa ya sha ne. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wailul laka minan nas wa wailul lahum minka. Lalle ka shiga uku daga mutane, sannan mutane mun sun shiga uku daga gare ka. Ma'ana wani tawili ne, wasu malamai suna ganin abin da ake nufi da mutane za su zai mulki mutane, wasu daga cikin mutane su ji daɗi, wasu kuma su sha wahalar mulkin. Kuma yayi mulkin, yayi khalifa a Makka, ai ko Abdullahi bin Zubair, kafin Abdul Malik bin Marwan da ya zama khalifa ya tura su Hajjaju suka yaƙe shi har aka zubar da jininsa. To wannan zubar da jinin nasa kuma shine wailul laka minan nas wa wailul lahum minka, shine watakila abin da wani abu ne makamancin haka. Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kansa din ya kasance. To shi ma ya sha jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da gangan. Shi ma wannan asarin Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak.
Da kuma Imam Daraqutni a cikin Sunan da wasu daga cikin malamai. Saboda haka wannan yana gwada tsahara da kuma tsarkin jini daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Zubair wanda ya sha wannan jini ɗa ne ga wato ainihin Asma binti Abi Bakar ko wadda take ya ce ga Nana Aisha. Shi ne sahabin da aka fara haifa a Madina bayan sahabbai sun yi hijira sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sai da aka daɗe ba wanda ya haihu daga cikin muhajirun, har ma kafirai da Yahudawa da munafikai suka fara tsegumi. To bayan shekara ɗaya, bayan wata 16 sai aka haifi Abdullahi bin Zubair. Aka ce a Madina ma sai aka ɗaga murya da kabbara domin a karya wannan abin da Yahudawa suke faɗa da munafikai cewa ba za a yi muhajirun ba za su sake haihuwa ba ko wani abu makamancin haka. To shine wanda aka fara haifa sai Abdullahi bin Zubair, kuma ya tashi ya yi karatu a abin da sahabin annabi ne, ya yi karatu a gaban annabta duk da yaro ne ƙarami a lokacin da annabi ya rasu, amma Allah ya taimake shi ya samu ilimi. Kuma mutum ne wanda yake mai ibada sosai, yana da ibada, matuƙar ibada, azumi da kiyamun laili da sauransu. Shi yasa ma lokacin da Hajjaji ya samu dama a kai shi din, ya same shi a bakin Ka'aba ne yana ibada. Wani daga cikin sojojinsa ya harbe shi da abin nan da kibiya har ya same shi ya rasu. Ana cewa idan yana bakin Ka'aba yana nafila ko yana addu'a, tsuntsu yakan zo ya hau kan sa saboda nutsuwan da yake da rashin motsin da yake, tsuntsun ba zai ma gane yana kan mutum ba ne ko yana kan bishiya ba. Har tsuntsun ya gama abin da yake tafi, Abdullahi bin Zubair bai motsa ba saboda nutsuwan da yake samu da concentration da yake idan yana bakin Ka'aba yana addu'a ko yana ibada. Saboda haka mutum ne da ake masa shaida da ibada. Kuma shine lokacin da yake khalifa, hadisin nan da ya shahara idan aka samu haɗuwar ranar Idi da ranar Juma'a ko ake cewa shi ma bai fito sallar da yi sallar Idi, bai fito sallar Juma'a ba, kuma bai fito sallar azhar ba. A kan lokacin da yana khalifa shi ma wannan ya tabbata daga gare shi. To Imam al-Qadi yake cewa lam yunkir alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa inkarin shan wannan jinin ba. Na'am.
Zubair bin Awam.
A ɗansa to Abdullahi bin Zubair shine, na'am, ɗansa ne, ɗan Abdullahi bin Zubair ne, ɗan Zubair bin Al-Awwam ne, ɗansa ne ƙwarai da gaske, ɗaya daga cikin wanda aka sabi shi da aljanna, ɗansa ne, na'am. Wa qad ruya nahwun min hadha anhu, an rawaito irin wannan ɗin daga gare shi fi imra'atin sharibat baula, dangane da wata mata kuma da ta sha bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bawalin ta sha. Wato ainihin faqala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata lan tashtaki waja batniki abadan, ba za ki sake samun ciwon cikin ki ba har abada. Walam ya'mur wahida minhum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarci wani daga cikin waɗanda suka sha jinin sa ko bawalin ba bi gasli famin ko ya wanke bakin sa, wala nahu an auda, bai ce masa kar ka sake. Inda a ce wani abu ne na najasa ko mara tsafta, to da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu magana. Alqadi ya dake ta wa hadisu hadhihi almar'a allati sharibat bawlahu sahihun. Ya hadisin matar da ta sha bawali manzon Allah sallallahu alaihi hadisi ne wanda yake ingantacce. Alzama Daraqutni musliman wal Bukhari ikhrajahu fi sahih. Al-imam Daraqutni ya lizimta wa Muslim da Bukhari fitar da shi a cikin littattafansu, ma'ana yana ganin hadisin ya cika irin sharuɗan ruwayar ya Imam Daraqutni duk da ya zo bayan su. Wasu hadhihi almar'atu Baraka, wannan matan sunanta Baraka, da kaji ana cewa Baraka to su ita ce wannan matar. Waqtulifa fi nasabiha, an dai saɓani a nasabanta. Wakila suka ce hiya Ummu Ayman, ita ce Ummu Ayman, wa kanat taqdumu an-nabi, ta kasance tana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Qalat take cewa wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qadahun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani qada, kaman wani masaki ne haka, min aidan, daga itaciyar dabino aka yi, irin doguwar itaciyar dabino, daga ita aka sassaka aka yi wannan abu kamar akushi. Yuzau ta sariri, ana sanya shi a ƙarshen gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yabulu fihi min al-layl, yana yin bawali a cikin sa da daddare, domin wasu kamar da daddare ba wasu ba sa su tashi su shiga cikin ban daki, ko kuma akwai dan tafiya tsakanin daki da ban daki. Fa bala fihi laylatan, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawali a ciki, sun maftaka da sannan da sake neman wannan abun, falam yajid fihi shay'an, bai samu komai a ciki. Da ya fasala Baraka anhu, sai ya tambayi wannan Baraka din, ya tambaye ta. Fa qalat, tace qumtu wa ana atashana, na tashi ina jin kishirwan da daddare, ban samu ruwa ba, ban san menene a ciki ba, fa sharibtu, kawai ni sai na sha, wa ana la alam, ban san menene, ma'ana ba ta san menene ba, kawai tana jin kishirwa sai ta ɗauka sai ta sha ba tare da ta sani ba. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wata har abada cikin ta ba zai sake yin ciwo ba. Rawa hadisa Ibn Jurayj wa ghayruhu. Ibn Jurayj da wasu daga cikin malamai sun rawaito wannan hadisin nata. To kaga ashe bayan magana da muka yi satin da ya gabata, Alqazi Iyad ya faɗa na tsafta na wato ainihin jikinsa da turarensa, da yanda in ya bi hanya ake jin kanshi, in ya taɓa jikin mutum, mutum zai ta jin kanshi iyaye ne. To haka nan abin da ke fitowa daga jikin annabawa, musamman shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda yake mai tsafta, wanda a ƙa'ida namu kuma najasa ne ko kuma wataƙila yana da wari. Mun ji kuma in ma bawalin za su yi, in suka tsuguna ƙasa tana shanyewa, ko kuma bayan gari ƙasa tana buɗewa sai ta haɗe. Rawa hadisuha Ibn Jurayj wa ghayru. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qad wulida maftunan. Ya malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an haife shi maftunan da kaciyarsa, maqtu'a surra, kuma cibiyarsa a yanke, ma'ana ba a buƙatar ungozoma ko kuma wani wanzami da zai masa kaciya, an haife shi da kaciyarsa. Sannan kuma maqtu'u surra, an haife shi sallallahu alaihi wasallama cibiyarsa a yanke, ba buƙatar sai an yanke cibiya. Wannan duka cikon tsafta ne. Wa ruwa an ummihi Amina, an rawaito daga mahaifiyarsa Amina alaiha salam, annaha qalat, take cewa waladtuhu nadhifan, na haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai tsafta, ma bihi qadar, babu wani abu na datti ko najasa a tare da shi. Kuma ana haifan jariri da jini ne, sai an wanke shi, sai an goge shi. To an haife shi da tsaftarsa sallallahu alaihi wasallam, da kaciyarsa, kuma cibiyarsa a yanke, ba kai kenan a lokacin jariri ne da kowa zai iya ɗaukar sallallahu alaihi wasallam. Wa na Aisha radiyallahu anha: ma ra'aytu farja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qattu. Na Aisha take cewa ban taba ganin farjin manzon Allah ba sallallahu da ɗaya, ban taba ganin farjin sa ba. Nan Aisha take faɗa. Wannan hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, amma Imam Al-Albani ya raunana shi a cikin littafin sa Irwaul Ghalil. Wa Ali radiyallahu anhu: awsani an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasici cewa in ya rasu, la yughassiluhu ghairi, kada wani ya wanke shi in ba ni ba. Kuma ya tabbata Sayyidina Ali shi ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taimakon kaman Fadl bin Abbas. Fa innahu la yara ahadun aurati, ya ce babu wanda zai ga al'aurata illa tumisat aina, sai face idanuwansa sun ɗauke, ya zama ba zai ringa gani ba. Saboda haka Sayyidina Ali aka ce shine da taimakon Fadl bin Abbas suka wanke, suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka, aka yi masa sutura sallallahu alaihi wasallam. Hadisin dai malamai sun yi magana akan ingancinsa. Wa fi hadisi Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, a cikin hadisin Ikrima daga Abdullah bin Abbas, Ikrima ɗalibin Abdullah bin Abbas ne, annahu sallallahu alaihi wasallam nama, sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, hatta sumi alahu ghatit, har sai da aka ji wato ainihin kaman irin jan ragon nan mutum yana bacci, alama cewa mutum yayi bacci, yayi bacci mai nauyi kenan, har a ringa jin karan abin nan din baccin nan, shine ghatit ko jan rago ake cewa ko. Fa qama fa salla, manzon Allah sallallahu ya tashi daga wannan baccin, sai ya tashi ko yayi sallah, wala mai tawadda, bai sake alwala ba. Wa qala Ikrama, Ikrama yake cewa li annahu sallallahu alaihi wasallam kana mahfuzan, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kararren mutum ne, an yi riga da an kare shi, ma'ana duk abin da mutum mai bacci zai yi shi baya yi, duk abin da zai sa alwala ka ta kare in kana bacci shi baya yi. Sannan ya tabbata a hadisi yake su annabawa ko kuma yake cewa shi idanunsa ne suke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Amma kaga sauran mutane kuma da idanunsu da zuciyar tasu da kunnunsu dai za su yi bacci, har ya zama an yi magana ba za su ji ba, in aka faɗi wani abu da yake buƙatar a hankalta ba za su hankalta ba, idan aka yi wani abu kuma ba za su gani. Kaga cikakken bacci ke. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwanta yayi bacci har an ji ma ghatit, an ji wannan jan rago ɗin nan ne bacci da yake yi, amma ya tashi yayi sallah bai alwala ba, bai sake alwala ba. Ikrama yake cewa saboda shi mahfuzan ne, kararre ne, yana da kariya daga Allah subhanahu wataala. Wannan asarin Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, babban malamin hadisi Shu'aib al-Arnaut yake cewa sanadinsa mai kyau ne, kuma rijal na hadisin dukkanin su siqat ne, ma'ana rijal ne da suke akwai su a cikin littattafai waɗanda suke sahihai. Saboda haka hatta baccin sa sallallahu alaihi wasallam bacci ne wanda yake mai tsafta, ba bacci ba ne wanda mutum zai ta yi a ta tashin ko wataƙila a zo a ta hayani a kusa da shi ma bai ma sani ba. A'a, shi yasa sau da yawa zaka ga in ya tashi daga bacci sai ya ce an masa wahayi, saboda ana masa wahayi yana cikin bacci sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa na Aisha idanunsa ne suke yin bacci amma zuciyarsa ba ta yin bacci sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine abu na ƙarshe da malam ya kawo a babi da ke magana akan tsafta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye tun da muna da lokaci sai mu shiga fasali da yake biye da shi, fasali na huɗu, alfaslur rabi, ya ce wa furu aqlihi.
Cikar hankalinsa sallallahu alaihi wasallam, wa fasahati lisani, da kuma fasahan harshensa, wa quwwatu hawasihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma makarfan ƙarfin mazartan saninsa. Hawas su ne mazartan sani, hawas kaman kunne da wato ainihin harshe da kuma ido da kuma wato ainihin irin su hanci, hawas ne alkamsa da ake faɗa ɗin. Yace wa amma wufuru aqli, amma cikar hankalinsa sallallahu alaihi wasallam, wa zaka'u lubbihi, da kuma tsanan kaifin hankalinsa, wa quwwatu hawasihi, da kuma ƙarfin mazartan iliminsa, shine su kunnensa, su idonsa ɗin nan, su hancinsa da irin ɗanɗanon harshen, su ne hawas. Wa fasahatu lisanihi, da kuma fasahan harshensa, wa atidalu harakati, da kuma daidaiton motsinsa, wa husnu shama'ili, da kuma kyawun ta'adunsa da al'adunsa. Fala miryata, ya ce lalle babu shakka, annahu kana aqalan nas, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi hankalin dukkanin mutane. Dukkanin mutanen da aka halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su cikar hankali. Wa azkahum, kuma ya fi su zaka'i, ma'ana saurin smartness ko saurin wato ainihin riƙe abu da fahimtarsa da kuma idrakinsa da kuma kawo shi. Domin Qur'ani gabaki ɗayansa manzon Allah sallallahu ba zama ya ringa karanta shi, karanta masa ake sai ya riƙe, karanta masa ake har sai ya riƙe, har aka karanta masa Qur'anin gaba ɗaya kuma yake karanta mutane sallallahu alaihi wasallam. Sai alqadi ya dake cewa man ta'ammala tadbira amra bawatinil khalqi, duk wanda ya kalli ya lura da yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake tafi da al'amarin baɗinin halitta, ma'ana abin da halittu suke kulle a ransu da sauransu, wa zawahirihim, da abin da suke bayyanawa, wa siyasatal amma, da kuma yadda yake siyasar wato ainihin jama'a gama gari, wal khassa, da keɓantattun mutane, ma ajabi shama'ili, tare da abun mamakin ɗabi'unsa, wa badi asiyarihi, da kuma wato ainihin ƙayataccen siransa, fadlan amma afadahu min al, bayan abin da aka bashi na ilimi, wa qarrarahu min ash-shar'i, ko da kuma abin da ya tabbata daga shari'a, duna ta'allumin sabaq, ba tare da ya koyi wani ilimi wajen wani malami ba, wala mumarasa, ba kuma wata ainihin wata mumarasa taqaddama da ta gabata, wala mutala'atin lil kutub, ba kuma wata ainihin leƙawa a karanta a littafin minu da gare shi, to lam yamtari, mutum ba zai yi shakka ba, fi rujhani aqli, a cikin cewa hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjayi na kowa. Mun gane? Wasu qubi fahmihi, da kuma wato ainihin zarcewa irin na fahimtar sa, li awwala bardiha, a farkon karo, daga an faɗi abu zai fahimci shi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hadha mimma la yuhtaju ila taqririhi li tahqiqihi, abu ne wanda baya buƙatar ma sai an kawo wani dalili domin tabbatar abu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cikar hankali, ya fi kowa kuma zaka'i da riƙe abu, ya fi kowa kuma fasahar zance, kamar yadda za mu samu nan gaba akwai fasali da ke magana akan fasahar zancensa, irin hadisansa da ya kawo da maganganun da ya kawo na fasaha wanda babu wanda ya zo da irinsa sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai Allah ya ce masa ya ringa yin shawara. Wannan shi ke nuna duk cikar hankalin mutum, duk irin ilimin da Allah ya bashi da basira da kuma experience da yake da shi, in son samu ne a ce wasu abubuwa manya yana shawarta da suka shafe shi ko suka shafi al'umma, ya ringa yin shawara. In saboda wannan zai sa ya ƙara dacewa da abin da yake shine daidai. Wa qad qala Wahb ibn Munabbih, Wahb ibn Munabbih yake cewa wani wato ainihin daga cikin tabi'ai ne, ya kasance yana da ilimin musamman littattafan da suka gabata, ya san su Bible da sauran littattafan da suka gabata na annabawa da yawa, ya karanta da yawa daga cikin su. Wahb bin Munabbih yake cewa qara'tu fi ahadin wa sab'ina kitaban, na karanta a cikin littattafai daban-daban har 71 wanda suka gabata kenan fa kafin Alkur'ani. Fa wajadtu fi jami'iha, sai na samu a cikin dukkanin waɗannan littattafan, na samu annan nabiyya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arjahun nasi aqala, ya fi mutane rinjayen hankali sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana littattafan baya ma sun ba da wannan labari. Wa afdaluhum ra'aya, ya fi su ra'ayi wanda yake mai kyau. Mutum yana saurayi kaga ai ya raba rikici na ɗaura dutsen Hajar al-Aswad ko suna ta rikici, kowace kabilar ce ita za ta saka, kowace ce in suka ce shi ganin yanzu mu tsaya, duk wanda ya fara shigowa to mun yarda ya zai mana hukunci akan yanda za mu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara shigowa kuma yana saurayi. Da suka gaya masa abin da ake ga abin da za a yi, a kawo wani babban kyalle a ɗaura Hajar al-Aswad din, kowace kabila ta turo wakilinta, sai a kama, sai a ɗaga a kai shi inda za a saka. Shikenan kaga kowace kabila ta yi wakilci ba tare da an yi faɗa ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yake cewa sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin mutane rinjaye na hankali Da kuma wato ainihin falala na ra'ayi. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwayar daban yake cewa wajadtu fi jami'iha, sai na samu a cikin dukkan abin da na karanta na littattafai 71 nan, anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuti jami'an nas min bad'i dunya ila inqidaiha, bai ba wa dukkanin mutane ba tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, min al-aqli, bai ba su hankali ba, fi jambi aqlihi sallallahu alaihi wasallam, in ka kwatanta da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa ka habbati ramlin, sai dai kaman wato ainihin ɗigo ɗaya na yashi, min bayna rimali duniya, in ka tara yashin duk duniya gaba ɗaya. Ma'ana hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi, irin cikarsa da irin yadda Allah ya bashi, in ka kwatanta da sauran hankulan mutane, kaman ka tara duka yashin duk duniyan nan ne sai ka ɗauki tsakuwa guda ɗaya. Ma'ana tsakuwa guda ɗayan ita ce hankalin sauran dukkanin mutanen, sauran abin da ya ragu na yashin kuma shine hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba gani kenan, kaman a ce ka tsoma allura ne a cikin teku ka zaro ta, me za ta ɗiba? To kaga wannan babu ba gani kenan, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana gwada mana cikar hankali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya iya controlling din duniya kuma iya haƙuri da abin da ya fuskanta na wahalhalu, domin ya san nasara tana nan zuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Mujahid, Mujahid yake faɗa, tabi'i ne, ɗalibin Abdullahi bin Abbas, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza qamat as-sala, idan ya tashi zai yi sallah, yara min khalfihi, yana gani daga bayansa, kama yara min bayne dai, kamar yadda yake ganin gabansa. Idan yana cikin sallah sallallahu alaihi wasallama, yana ganin abin da ake yi a bayansa kamar yadda yake gani abin da ake yi a gabansa, sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta an yi maganan ne ƙarfin mazartansa ko idanuwansa da kuma irin kunnensa yadda zai jiyo, da yadda harshensa zai ɗanɗano, da yadda ƙanshinsa hancinsa zai shaƙa da sauransu. To shine ake magana. To na daga cikin irin ƙarfin idansa daga cikin hawasul khamsa ɗin nan shine in yana cikin sallah, kamar yadda yake ganin gabansa yana ganin bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Albani ya tabbatar cewa shi abin da ya tattara hadisi yake cewa abin da ya tabbata a nafsi shine in yana cikin sallah yana ganin bayansa, amma a wajen sallah in ji Albani baya ganin bayansa. Haka shi ya tabbatar, tunda shi muhaddisi ne, malamin hadisi. Wasu malamai, na'am, ƙwarai da gaske, na'am. Wasu malamai kuma suna faɗan akasin haka, amma da Albani ya ce babu nasi da ya gwada cewa a wajen sallah kuma yana ganin bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, wannan babban mu'jiza ce kuma da take gwada ƙarfin hawas din, ƙarfin ganin sa, ma'ana ganin sa ba irin sauran ganin mutane ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai iya hangowa daga nesa ta gaban shi, to wani ba zai iya gani ba, domin ganin sa yafi ƙarfi akan sauran mutane. Kuma wannan ya tabbata wancan hadisin na Abu Dawud, in ba na manta ba, eh, Abu Dawud na da wasu daga cikin malamai, da aka fara sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire takalmin shi. To sai kuma sahabbai su ma suka cire, kuma ya gansu. To shine da idan da sallah yake ce musu, me yasa kuka cire takalmin? Ya riga da gansu. Sai suka ce ai mun ga ka cire ne, shi yasa mu ma muka cire. Sai suka ai ni malaika Jibril ne zai ce mu akwai najasa a ciki in cire. Ko kuma waye ga mu ko ai ba ce akwai najasa. Saboda haka daga yau duk wanda ya zo zai sallah da takalminsa, zai ya duba ya ga takalmin, in babu najasa ya sallah a ciki, idan akwai kuma ya goge sai ya sallah a ciki. Wannan shi ke nuna kenan kaga ya hange su ta baya, sallallahu alaihi wasallam. In Albani abin da ke tabbatarwa dai a cikin sifatin salat ɗinsa dai zai yana magana akan ganin sa a cikin sallah ɗinsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi fussira qawluhu ta'ala wa taqallubaka fis sajidin. Da wannan aka fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin malamai suka ce ai ma'anan wa taqallubaka fis sajidin da kuma jujjuyawarka a cikin masu sallah, ma'ana kenan ana nufin wannan ganin da yake yana iya ganin bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa fil Muwatta, hadisi ya zo a cikin Muwatta na Imam Malik, anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la arakum, wallahi ni ina ganin ku, min wara'i zahri, daga bayana. Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta da kuma Imam Bukhari da Imam Muslim. To kaga a nan ba keɓancewa, to yasa wasu suke saki, amma dai zahirin shi ai bai gwada cikin sallah ko wajen sallah ba. Amma shi Albani ke to ai ba nasi bai gwada wajen sallah ake nufi, wallahu a'lam. Wa nahu an Anas fi sahihain, akwai irinsa kuma daga Anas a cikin Bukhari da Muslim. Wa an Aisha, daga Nana Aisha ma da mislu irinsa, qalat, take cewa wannan abu kuma ziyadatun, wani ƙari ne, zadahullah, wanda Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa, zadahullah iya Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa, fi hujjati, a cikin hujjarsa, domin abin da zai ƙara tabbatar da cewa shi annabi ne, sallallahu alaihi wasallam.
Domin idan har mutum zai gani daga bayansa, musamman yana cikin sallah, to wannan yana gwada kenan yana da wani abu wanda wani ba shi da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ba'd riwayat, a cikin wasu daga cikin riwayoyin, inni la anzuru min wara'i, to wallahi ni ina ganin baya daga bayana, kama anzuru min bayna yadai, kamar yadda nake ganin ta gaba gare ni. Wannan hadisin Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Imam al-Arnaut yake cewa sanadin hadisin kuma yana da kyau. Wa fi ukhra, wata riwayar daban, inni la ubsiru min qafaya, ya ce ni wallahi ina gani daga ƙeyata, kama ubsiru min bayni yadai, kamar yadda nake gani ta gaba gare ni. Amma na hadisin shi bai tabbata ba, Albani yake cewa hadisi ne mawdu'i, amma hadisin farko da na biyu da na farko guda uku na sun wadatar da mu daga gare shi, da duk ma'anan su iri ɗaya. Na'am. Wa haka Baqi bin Makhlad an Aisha radiyallahu anha, Baqi bin Makhlad daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yara fi zulma, yana gani a cikin duhu, kama yara fi daw, kama yadda yake gani a cikin haske. Ma'ana duk abu ɗaya ne a wajen, yadda yake gani a cikin haske akwai wuta ko akwai rana, to haka kuma sallallahu alaihi wasallam yake gani a cikin duhu. Kaga wannan yana gwada ƙarfin ganin sa kenan. Kamar yadda mun ji a baya, yana ganin bayan sa yana cikin sallah, to a wajen sallan kuma yana gani a cikin duhu kamar yadda yake gani a cikin haske, duk ba bambanci a wajen sa. Yace wal akhbaru kasira, hadisai suna da yawa, sayyihatun kuma ingantattu, fi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin al mala'ikatu, mala'iku yana ganin su, wa shayatin, yana ganin ma shaytanu. Ya tabbata shaydan babban ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kama shi ko ya daure shi ma a Madina, har yake cewa da ba dan addu'ar Annabi Sulaiman ba ko na cewa Allah ya bashi mulki da bai kamata ba ba wani bayansa ba, da ya fito da shi yaran Madina sun yi wasa da shi. Manzon Allah ta gaba sai ya sake shi, ma'ana ya kama shi ya daure shi. Saboda haka kaga wannan yana gwada ƙarfin ganin sa sallallahu alaihi wasallam, yana iya ganin mala'iku lafiya lau, kuma yana iya ganin shaytanu lafiya lau. Wa rufi an najashi lahu hatta salla alaihi, ya ce an dago masa ma ai gawan Najashi ya gan shi har kuma ya yi masa sallah. Ka duba Najashi yana Habasha Ethiopia, shi kuma yana Madina, kilomita dubbai ko, kuma sai an tsallaka ma ruwa, amma lokacin da ya rasu aka ɗago shi ya gan shi ya masa sallah. Mun gane? To wannan asar din shine a madogaran su Imam Malik da suke ganin cewa kaman salatul ghaib babu ita, su wai suna ganin babu wata salatul ghaib, suka ce wannan salatul ghaib din khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai an ɗago Najashin ya gani. Amma dai malamai da yawa sun saba musu cewa ya halatta ai salatul ghaib, musamman idan mutum ya rasu a inda ake tsammanin ba a yi masa sallah ba. Kana da dan uwa sai ka ji labarin ya rasu a wani gari, kana tsammanin zai wahala a ce an masa sallah, ko kuma wataƙila a wurin babu karatu, kila an masa sallah wataƙila dai bata dace da yadda sunna ta, za ku iya taruwa ku masa sallah salatul ghaib. Wannan shine abin da aka tabbatar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Najashi ya rasu a Madina, ya sa sahabbai suka fito suka yi sahu a bayan gari, ya ce dan uwanku musulmi Najashi ya rasu, ku zo mu masa sallah, kuma ya kabbara ya masa sallah kamar yadda ake sallan jana'iza din, kabbar bari guda huɗu ne ya mishi. Saboda haka da yawa malamai suna ganin ya halatta salatul ghaib inda akwai buƙatar haka din. Amma Imam Malik shi yana da tawili akan hadisin cewa ai dago masa gawar aka ya ganta sallallahu alaihi wasallam. Na'am, eh, bai zama ghaib ba a wajen shi, na'am, a wajen shi, na'am. Wa Baitul Maqdis, haka nan an dago masa Baitul Maqdis ya gan shi, hina wasafahu li Quraish, lokacin da yake siffanta wa Qurayshawa shi. Sun zo su Quraishi akan ya siffanta musu ya Baitul Maqdis yake, tunda lokacin shine alqibla kafin a juya zuwa Kaaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai siffanta musu sai aka dago shi yana gani yana gaya musu gashi nan ga yanda yake, ga yanda yake. Wal Ka'aba, haka nan dago masa Ka'aba ya ganta yana Madina, hina bana masjida, lokacin da ya gina masallacin. Da ya zo yin alqibla aka dago Ka'aba sai suka saita alqibla su tukunna aka mayar da ita suka ganta. Wannan duka yana gwada wai ƙarfin ganin sa, Alqadi Iyad zai kawo wannan asar din. Mun gane to duka wannan wato ainihin mu'jizozin ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu babu wanda zai ce maka wai ai yana zo ne a nan wai ya ga Ka'aba, duk magana ce kawai. Ko wani ya ce ai wani waliyin ya ga Ka'aba sai aka ce ta masallacin, duk dai kawai magana ce irin ta mutane. Abu ne mai wahala ko? Allahu musta'an. Wa qad hukiya anhu sallallahu alaihi wasallama annahu kana yara fi surayya 11 najman. An hakaito daga gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kasance yana gani a cikin tauraron nan na Surayya. Tauraro ne babba ko wanda yake yana da haske na musamman. To a cikin tauraron yana ganin wasu taurari guda 11. Ka duba nisan abun, amma in ya daga ido in ya ga tauraron a cikin sa yana ganin wasu taurari guda 11.
Saboda ƙarfin ganinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa hadhihi kulluha mahmula, duk waɗannan asar din na cewa an ya ga Najashi an dago masa, ko ya ga Baitul Maqdis ko Ka'aba, ko kuma wannan tauraro ta Surayya yana ganin taurari a cikin ta guda 11, duka wannan ganin dukan su mahmula ala ru'yatil aini, gani ne na ido, ba wai gani na zuciya ko kuma yana cikin bacci ba, gani na ido, ra'ayil aini. Yace wa huwa qawlu Ahmad bin Hanbal wa ghairi, shine zancen, shine ra'ayin kuma Ahmad bin Hanbal da wani. Ahmad bin Hanbal kuma kun ga babba ne a cikin harkar ilimin hadisi ko, bal ma babu kaman shi ko, domin shine a mazhabarsa shine yake kowace mazhaba yawan hadisai, kuma dai shi ya tara littafi babba na Musnad bin Ahmad ɗin nan ko na Musnad Ahmad bin Hanbal, wanda kuma yawanci waɗannan mutanen ɗalibansa ne su Imam Bukhari da sauransu da su Abu Dawud da sun yi karatu a wajensa. To sai yake cewa ana nufin gani ne na ido, ba wai gani na zuciya ba ko kuma mafarki. Wannan idan yana gwada ƙarfin ganinsa sallallahu alaihi wa sallam. Wa zaba ba'dhum, wasu malamai kuma sun tafi ila raddiha ila ilmi, suka ce abin da ake nufi yana da ilimin abin ne ba ganin ba, amma wannan ba shine rinjayayyen ra'ayi ba. Rinjayayyen ra'ayi shine abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Yasa Alqadi ya zaki cewa wa zawahiru tukhalifu, zantuttuka da suka fito fili suna saba wannan ra'ayin cewa ilimin sa ake nufi. Yace wala ihalatu fi zalika, ya ce wannan kuma ba wani korewa a ciki. Wa hiya min khawasil anbiya, dan manzo Allah yana daga cikin kibantattun annabawa na musamman. Wa fisalihim, kuma su ɗabi'un annabawa, ɗabi'un yana daga cikin abin da annaba da kuma ɗabi'unsu. Kama akbarana Abu Muhammad Abdullahi bin Ahmad al-Adlu min kitabihi, ya ce haddathana Abu Hasan al-Muqri al-Farghani. Wannan sanadi ne daga al-Qadi ya har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dogon sanadi ne. Haddathana Umm al-Qasim bint Abi Bakr an abiya, haddathana al-Sharif Abu al-Hasan Ali bin Muhammad al-Hasani, haddathana Muhammad bin Muhammad bin Sa'id, haddathana Muhammad bin Amr bin Muhammad bin Sulaiman, حدثنا محمد بن مرزوق، حدثنا همام، حدثنا الحسن عن قتادة، shi kuma an Yahya bin Wasab, shi kuma an Abi Hurairah, shi kuma Abu Hurairah an Annabi sallallahu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Hurairah ke cewa lamma tajalla Allahu azza wa jalla li Musa, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ga Annabi Musa alaihi salam, ko kuma hasken sa ya bayyana ga Annabi Musa alaihi salam, yanda ya nemi ya gan shi ɗin nan ko, kana yubsiru namla, ta Annabi Musa ya kasance yana ganin tururuwa ala safa akan dutse, dutse kamfa wanda yake kwance, saboda hasken da ya gani to yana iya ganin ma har tururuwa akan abin nan, tare cewa da daddare ne lokaci. Kaga wannan yana gwada ƙarfin idon shi Annabi Musa, ma'ana ƙarfin idon manzo Allah sallallahu da aka ce wannan abin ganin ake nufi na ido, sai yake cewa ai haka ne ɗabi'un annabawa, kamar yadda hadisi ya tabbata. Sai ya kawo misali da Annabi Musa ma. Idan Annabi Musa yana da irin ƙarfin wannan ganin da irin wannan hasken, zai ga har wato ainihin tururuwa akan dutse, da kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin shi kuma ai ya kamata a ce nashi ma yafi haka. Fil lailati zalma, a cikin dare wanda yake mai duhu, masirata asha ta farasika, kuma tsakanin shi da safa din zai kai kaman tafiyar farsaki 10, ko farsak 10, kaman kenan duk farsaki wato ainihin ɗaya kaman mil 3. Mil 3 sau 10 shine zai ba mu nawa? Daga mil 3 sau 10, yawwa, ka gani mil 30 kenan. To kaga wannan tafiya ne wanda yake mai nisa, wanda a ƙa'idan malaman malikiya irin tafiyar ne ma ake yin kaso. To in dai Annabi Musa ƙarfin idonsa yana da wannan irin wannan tafiyan akan as-safa, zai ga tururuwa saboda hasken tajalli na Allah subhanahu wataala, to kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai iya samun mu'jiza fiye da haka din kenan. Mana alqadi Iyad ya kawo wannan hadisi ko wannan asari ne domin ya tabbatar da abin da aka faɗa a baya, cewa duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani din a baya na mala'iku da shaytanu ko kuma na Najashi da ya gani da sauransu, to kenan abu ne gani ne na ido na zahiri, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, saɓanin wanda suka ce a'a gani ne wanda yake ko na mafarki ko kuma na ilimi. To mun ga Annabi Musa ma alaihi salam shi ma ya ga irin wannan gani din. Wala yabudu ala hadha an yaktassa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam bima zakarnahu min hadha al-bab. Saboda haka in dai haka ne, ba zai yi nisa ba, ba zai zama wani abu wanda yake yayi nisa ba a keɓance Annabi Muhammad, Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam bima zakarnahu min hadha al-bab, da abin da muka ambata na wannan babi din, badal Isra, bayan yin Isra'i, wal khuzwati, da kuma rabota, bima ra'a, da abin da ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga manyan ayoyin ubangijinsa ne masu girma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ma wannan ma da ya je Isra'i ya ga abin da wasu ma ba su taba gani ba, ko ya taba ganin malaika Jibril a cikin surarsa, mun karanta a bayan, za a iya tunawa. Ya gan shi a cikin surarsa, ya ga abin nan, ya ga dukkanin mala'iku, ya ga annabawa, ya ga mala'iku daban-daban da ya je sama, sannan ya ga Sidratul Muntaha. To kaga kenan idon sa ɗin nan abubuwan da ya gani suna da yawa sallallahu alaihi wasallam. Bal ma ya ga aljanna, Bal ya ga ma wutar jahannama. Har ma yana ba da labarin wasu ni'imomi da suke cikin aljanna. Har yana ba da labarin ma wasu mutane da ya gan wasu ma ya ji ƙarin takalman su, kamar Bilal ya ce ya ji ƙarin takun takalmin a cikin aljanna. Ya gaya musu wani irin aiki yake, sai ya ce masa ai shi duk lokacin da ya nafila alwala sai ya yi nafila. To sai manzon Allah sai ya ce wataƙila to wannan abin ne da ka samu har ka samu wannan albishir din na aljanna. To kaga duka wannan yana gwada kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama idanunsa da kuma jinsa da idrakinsa na musamman ne, ba irin na sauran halittun ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Allah sai ya girmama shi da cewa laqad ra'a min ayati rabbil kubra, hakika ya gani daga cikin ayoyin ubangijinsa masu girma, domin ya ga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk ya ganta. Ya ma wuce, ya ga Sidratul Muntaha, ya ga mala'iku, ya ga wuta, ya ga aljanna. Kaga ko ya ga daga cikin manya manyan ayoyin Allah, ai ya gansu. Shi yasa Allah sai ya faɗi tabbatar da cewa haka din, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ja'at al akhbar, lalle hadisai sun zo da yawa, bi annahu, da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sara'a Rukana, ya kayar da wannan mutumin da ake ce masa Rukana ko Rukana wani mutum ne da yake mai tsananin ƙarfi a wannan lokaci. A lokacin ba wanda yake shi ƙarfi, duk wanda ya kokawa da shi sai Rukana sai kayar da shi. To saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga musulunta, sai ya ce to ai zai musulunta, amma sai an zo mishi da wani sabon abu shi ma. Sai manzon Allah ya ce to menene sabon abin da zai ce? Ka kayar da ni, ba wanda ya ce kayar da ni, in ka kayar da ni zan yarda kai annabi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, in dai za a karɓi addini ai sai mu gwada kokawa. Ana gwadawa, kafin an karɓi aka buga shi da ƙasa. To sai ya ce bari zai ƙara shiryawa, na farkon bai shirya ba. Ya sake shiryawa wanda aka sake buga shi da ƙasa. A'a, ya ce haka ne abu, ya kira suna annabi. Aka sake yi da aka sake buga shi da ƙasa. To malamai suka ce bai musulunta a lokacin ba sai shekara 8 bayan hijira, lokacin da aka yi Fatu Makka sai musulunta. Saboda haka kaga ya musulunta din domin ya ga mu'jizar annabta ta fi ƙarfin nasa da yake gadara da shi, domin duk wanda ya karo da shi sai ya kayar da shi, har buga misali ake yi da shi, domin duk wanda ya iya kayar da shi to wannan mutumin shi ma wani mutum ne na musamman daban. To wa kana da ahu islam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ya kira shi zuwa ga musulunci. To sai ya ce shi ba zai karɓa ba sai an zo masa da abin da ke saba al'ada. Daga cikin abin da ke saba al'ada wajen sa shine a kayar da shi, ya ga cewa shi ma ya je ƙasa, tunda bai taba zuwa ƙasa ba kuma aka kayar da shi. Mun gane ko? Kai bal ma ba Rukana din ba, wasara a aba Rukana ma fil jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ma musulunci ya zo yayi kokawa da baban Rukana din a zamanin jahiliya kuma ya kayar da shi. Wa kana shadidan, ya kasance mai ƙarfi ne shi ma. Wa awadahu, ya sake zuwa ya sake maimaita mishi kayar kokowar kuma ya kayar da shi salatu marat hasu uku. Kullu zalika, dukkan wannan abubuwan guda uku din, yasra'uhu rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kayar da shi. Kaga wannan yana gwada mana ƙarfi irin na gabansa da kuma ƙarfi irin na wato ainihin hawas ɗinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan asar ɗin da aka ce manzon Allah ya kayar da Rukana, Albani ya hassana shi a cikin Irwaul Ghalil kamar yadda ya tabbata a cikin shi wannan littafi ɗin kenan. Kaga wannan yana gwada ƙarfi irin nashi sallallahu alaihi wasallam na mu'jiza, wanda yake gwada wato ainihin sallallahu alaihi wasallama na musamman ne, kuma yanayin ƙarfinsa na daban ne, domin duk mutumin da aka ce ya shahara ba wanda zai iya kayar da shi, an yi an yi a jahiliya da kuma cikin musulunci an kasa kayar da shi ko kuma wani abu makamancin haka, amma aka samu wanda ya kayar da shi, to wannan yana gwada cewa ashe ƙarfin na mu'jiza ne kuma ƙarfin na musamman ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah yarda da shi yake cewa ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum ba, asra min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauri ba, fi mashihi, a cikin tafiyarsa. Idan yana tafiya yake tafiyarsa tafiya ce ta sauri, ma'ana idan ma suna tafiya da shi, shi yana tafiya normal tafiya, amma su sai sun ƙara da sassarfa. Shi a wajen shi normal ne, sai sun ƙara da sassarfa. Wannan shi ke gwada tafiyarsa ma ta fi ta sauran mutane, duk da ba wai yana da gangan yana yin sauri ba ne na musamman ba. Abu Hurairah ce ban taɓa ganin wanda ya fi shi sauri ba, ka annamal arda tuwa, kai ka ce ƙasa ce ake nadewa in yana tafiya, kamar ana nade mishi ƙasa ko, domin ai idan aka nade maka ƙasa ma'ana tafiyar ka za ta yi sauri ko. Shi sa ya zo a cikin asar in mutum a cikin addu'ar da ake ta matafiya hadda Allahumma tu'i anna bu'da ko Allah ka nade mana nisan tafiyar nan. Idan kai addu'a Allah ya amsa maka, sai ka kai tafiya mai nisa a cikin wani lokaci dan kankani, saboda Allah ya sa maka albarka, an nade maka nisan tafiya. Sai a ci mamaki, yanzu a yini ɗaya har kun je gari kaza a mota, a ta mamaki, alhalin albarka ne Allah ya sanya muku, ya nade muku nisan tafiya saboda addu'ar da kuka yi. To sai yake cewa kaman an nade masa ƙasar in yana tafiya saboda sauri, ma'ana yana isa wani gurin da In mutum ne normal, mutum zai ordinary, mutum zai je sai ya daɗe bai je, amma manzon Allah sallallahu sai ya je wajen a kankanin lokacin da za a yi ta mamaki. Shine ka annamal arda tuqwa lahu, kaman ana nade masa ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ke cewa inna lanujhidu anfusana anfusa, mu kan muna walar da kanmu muna bin sa, wa huwa ghairu muktaris, shi kuma baya ma damuwa, tafiyar sai yake normal, tafiyar sa yau da kullum, ba wani abu yake karawa ba. Amma in muna tafiya tare da shi sai mu ringa jin sai mun kara da sauri, mu ringa jin ma muna shan wahala saboda mu samu mu tafi tare da shi, kada ya bar mu a baya, kada ya zama cewa ya bar mu a baya yana tafiya shi kadai, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan asar din Imam Tirmidhi ya fitar da shi da kuma wasu daga cikin malamai, amma Albani ya rona nashi kamar yadda zuwa cikin Mishka. Saboda haka wannan yana gwada sauri irin nashi, sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sifati, ya zo a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna dhahikahu, cewa dariyarsa, kana tabassuman, ta kasance murmushi ne, murmushi yake yi, ma'ana baya yin dariya a ita kyakyatawa kamar yadda muka faɗa ran ko, murmushi ne yafi yawa a dariyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Idan iltafata, in kuma zai waiwaya, iltafata ma'an, sai ya waiwaya gaba ɗaya, haka yake waiwayensa, sallallahu alaihi wasallam. Wa idza mashiya, in ya tafiya, ko wa idza masha, in ya tafiya, mashiya taqallu'an, sai ya tafiya yana mai daga kafa yana mayarwa, ma'ana daga kafa yana mayarwa shine taqallu. Me fasararsa? Ka annama yanhattu min sabab, kaman yana saukowa daga wani guri mai dan tudu, ma'ana tafiya yake yana takawa yana takawa kaman yana saukowa daga wani guri mai tudu, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana ba tafiya ba ne mutum yana tafiya yana jan kafa, ko kuma tafiyar mutumin da ba shi da kuzari. A tafiya ce ta mutumin da yake da kuzari, lafiyayyen mutumin da yake da cikakken ƙarfi, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan wani abu kenan da Alqadi Iyad ya tattaro ya kawo dangane da cikar hankalin manzon Allah sallallahu da fasahar maganarsa da kuma ƙarfin da yake da shi, sallallahu alaihi wasallam, ƙarfi na gani da kuma ƙarfi na gabbai, sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mako mai zuwa kuma za mu ji wato ainihin fasahar harshensa da kuma balagansa wajen magana, sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma, ya Allah ka yafe mana, ka kama mu da shi. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon aiki da koyi da bawa wannan bawa na, ka tabbatar da mu bisa sunnar sa, sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tashe mu a cikin bayinsa wanda suka mutu akan sunnar sa, sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu cikin yi maka da'a, ka tabbatar da mu cikin hidimta wa addinin ka. Ya Allah muna roƙonka kai mana muwafaqa da abin da zai yarda da a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan karatu namu, bukatun mu na alkhairi da mun da muka tuna da muka manta, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Allah da abin da yake ba mu wahala ko yake ba mu tsoro, Allah ka amintar da mu, Allah ka sauke mana da abin da yake ba mu wahala. Allah ka shirya zuriyar mu gabaki ɗayan mu. Allah muna roƙonka ka azurta mu daga falalar, ka kare mu daga dukkanin fitintunu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.